اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anfal, kuma muna kan aya ta 29. Muna kan gaba ta biyu a cikin ayar ta in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Yau 2 ne ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1445. Ɗaya watan kuma ban sani ba, wallahi ni ban san nawa ne ga wata ba. 12 ga watan uku ko miladiya 2024. Muna yi ma Allah godiya bisa wannan lokaci da wannan zarafi da wannan dama da wannan falala ta haɗuwa a ɗakin Allah, cewa in mutane sun haɗu za su karanta littafin Allah, yana kawo gudumawar mala'iku, yana saukar da nutsuwa, yana wato lulluɓe mutane da rahama. Allah Ubangiji ka ba mu rahama. Mai karatu zai karanta mana ayoyin da ya karanta jiya insha Allah, domin ya zama matashiya. Ya ayyuhallazina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tattaqullaha, in dai kuka ji tsoron Allah, kuka tsare dokokina, to ga abubuwan da zan muku. Daga ciki shine jiya mun faɗi abu na ɗaya, fitar daga mutane ko fitar da mutane daga kowane irin kunci da sama musu arziki ta inda ba su tsammani. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alkawarin zai sa wa masu tsoronsa mafita daga dukkan tsanani da suke ciki, kuma zai sama musu mafita daga dukkan takaici da kuncacen rayuwa. Sannan zai koro musu arziki ta fiskar da ba ita suke tsammani ba, sannan kuma ta fiskar da ba sa ma jin za su yi arziki, ta nan Allah zai ba su arzikin. Mala ya ce saɓanin fajirin mutum mai sabo, Domin shi yana afkawa cikin tsananin rayuwa da abubuwan da rayuwa ba ta so, amma kuma ba shi da ikon ya fita. Mun kawo aya akan wannan, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wala takunu kallazina nasullaha, kada ku kasance kamar waɗanda suka manta da Allah. Babu ranar da za ta zo a ce maka yanzu an manta da Allah. Manufar mantawa da Allah shine barin tsare-tsaren Allah, mutane su shiga tsare-tsare da kansu. Aurenmu yawanci babu Allah a ciki, kasuwancinmu babu Allah a ciki, siyasarmu ba Allah a ciki, sauran wasu abubuwa da mutane suke aikatawa duk sun yi watsi da sha'anin Allah. Kaɗan ne idan duniya ta buɗe masa zai iya ce maka menene halal kuma menene haram. Kaɗan ne cikin mutane. Don haka an manta da tsare-tsaren Allah a sha'anin rayuwa, aka manta da tsare-tsaren Allah a sha'anin nema, aka manta da tsare-tsaren Allah a sha'anin siyasa, aka manta da tsare-tsaren Allah a sha'anin auratayya, da dai sauran wasu al'amura da aka manta da Ubangiji. Ba kowa yake cewa sai ya ɗora abubuwansa akan bin Allah ba. Yayin da mutane suka manta da Allah a cikin tsarinsu, sai mantar da su kawunansu, sai ya zamanto abin da zai musu amfani ba za su iya bin hanyar da za su bi su fita ba, saboda sun manta. Wato kamar na ɗimantar da su a bayan ƙasa, shine na mantar da su kansu. A rayuwa za ka ga wani ya manta da kansa, bai taɓa tunanin inda zai yi kazar-kazar ko ya nuna damuwa idan lahira ta samu matsala, sai ga baya damuwa da wannan. Amma za ka ga tashin hankalinsa a lokacin da duniya ba ta samu ba, kuma za ka ga ɓacin ransa, kuma za ka ga yadda yake ɗimauta da damuwa saboda duniya ba ta samu ba. Amma lahira ko da ba ta samu ba, ba zai damu ba. Don ya rasa sallah ba zai dame shi ba. Don ya yi sallah ba ta yi yadda ya kamata ba, ba a karɓa ba, baya damuwa. Don ya kwana ko ya yi wata biyu bai buɗe Alƙur'ani ya karanta ba, baya damuwa. Don ya wuni bai ambaci Allah ba, bai damuwa. Duk wasu abubuwa da ka sani wanda za su taimake shi a rayuwa a lahira, idan bai yi su ba, bai damuwa. Amma daga lokacin ya rasa kwabo ko wani abu ya shiga ya gifta a rayuwa, to za ka ga tashin hankalinsa. Ko wani mai magana yana cewa ana zare ido saboda kuɗi, ko ana jan kafar wando saboda kuɗi, ana gwaggwale ido saboda kuɗi, amma ba a gwaggwale ido saboda an yi asarar lahira. To wannan asara ce, an mantar da mutane kawunansu. Kuma tunda muka zamanto haka, to sai al'amarinmu ya zama da wahala. A yanzu rayuwa za ka ga da shugabanni da mabiya kusan a ruɗe ake. Hanyar da za a bi a samu don a fita ba ita ake ba. Don haka abubuwa sun zamanto ga yadda suke. Saboda haka sai ya zamanto cewa ba a ji a waje. Ko yanzu ana ji? A kai daga ciki kake ba mu amsa. Kana ciki kam kana ji dama. Saboda haka rayuwa sai ta zama ga ta ga ta nan. Mun kasa samun mafita, mun kasa gano hanyar fita. Da masananmu masana tattalin arziki, da masananmu waɗanda masana yanayi, da masananmu waɗanda suke hango wani abu masu ce za a yi kaza, yanzu duk an dubulbulce an kasa fita, saboda nasullaha fa ansahum anfusahum. Shi yasa malam ya ce a nan fajiri mai aikin zunubi yaqa'u fi shidda, zai afka cikin wahalar rayuwa, amma la yastati'u at-takhallus minha, ba shi da yadda zai yi ya fitar da kansa saboda ya manta hanyar. Wannan ko shine zaka ga Alqur'ani rataye sama, ko ga Alqur'ani akan teburinka, amma ka buɗe tibinka sau 10 amma baka buɗe Alqur'ani sau ɗaya ba. Akwai asara.
Saboda ka dole ka samu kunci a rayuwa. Amma Ubangiji ya ce in tattaqullaha, in dai kun tsare mun dokata kuka bi yadda nake, to zan sauƙaƙa muku arziki, za ku samu rayuwa mai sauƙi. Na biyu, cewa Allah yake wadda duk ya tsare dokarsa akwai taisirul umur, sauƙin al'amari, sauƙaƙa al'amura. Duk abin da ka sa a gaba sai zama ba za ka sha wahala ba, Allah zai sauƙaƙa maka. Da yawa za ka ga mutane ko da wani abu ne ƙanƙani sai ka ga naka ya zama da wahala saboda babu taƙawa, sai ka ga ya zama mai wahala. Abu ne mai sauƙi idan ka bi Allah ya sauƙaƙa maka. Idan nema ne sai Allah ya sauƙaƙa ma. Idan wani abu kake so sai Allah ya kawo sauƙi. Duk inda ka bi al'amarin Allah ka ji tsoronsa, to al'amarinka zai zama da sauƙi. Akwai wasu abubuwa da suka faru da na ba da darussa da misali. An taru ana layi akan biyan kuɗi, sai an bi layi, network ya tsaya cak, ga mutum kusan wato 20 suna kan layi, kowa network ɗin ya tsaye da shi. Mutane har suka gaji. Idan na zo sai aka ce ga malam ya zo. Sai na ce ya ne? Suka ce wallahi network ɗin ne ya ƙi. Sai na ce to bari mu gwada, amma duk wanda ya zo a cikin ku network ɗin nan ya ƙi, me yayi? Ce ya ƙi kawai sai muka tsaya. Na ce to bari ni in buɗe shi da bismillah. Na ce kai network bismillahi, sai kawai ya ɗauka sai nawa ya shiga, sai aka yi kuma sai na tafi abuna. Wallahi malam suka ce a na ce to kowa sai ya bismillah kenan yanzu. Wai ka duba yanzu duk abin da annabi ya ce za ka yi shi ba ka yi basmala ba, maqtu'ul baraka, albarkar sama Allah yankewa yake. Haka aka yi ruwa muka yi huɗa za mu yi shuka a gona. Na zo shuka na yi basmala ne komai, shi ma makwabci na haka duk rana ɗaya. Da gonar ta tashi fita sai ta fita daban-daban. Sai ce me kake yi? Na ce ba abin da nake yi wallahi. Na ce amma da ka zo shuka ka yi addu'a? Ya ce wallahi ban yi ba. Ka yi basmala? Ya ce ban yi ba. Na ce to ga irin ta ai. So ku kalli darussa da suke ciki. Duk abin da za ka yi danganta shi da Allah. Wa ufawwidu amri ila Allah wallahu basirun bil ibad. Wallahi duk waɗannan abubuwan da muke gaya muku da gaske ne, wallahi ba wasa ake ba, wallahi da gaske ne. Ba ana gaya maka ba yanzu Allah zai kawo arziki ta inda baka tsammani. Wani sai ya ga kamar abin da gangane, in ya tashi ba zai ji tsoron Allah ba, ko ba za ka samu ba. Wallahi da gaske ne, babu shakku a ciki. In Allah ne ya faɗa haka abin yake, in manzan Allah ne ya faɗa haka abin yake. Ba ku da bambanci wajen Allah ne ya halitta ku da yadda ya halitta sahabbai, duk ɗaya ne. Abinda kawai sahabbai suka fi mu shine yaƙini da tawakkuli da mayar da al'amarin ga Allah. Amma mu annabi ya ce abinda ya fi mana jin tsoro da'aful yaqin, raunin yaƙini. Annabin ya faɗa amma kana da shakku, Allah ya faɗa kana da shakku. Kuma wannan shine galibin abin da ya cuci mutane. Saboda haka Allah zai sauƙaƙa al'amari idan kuka yi. Allah Tabaraka wa ta'ala cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya a cikin al'amarinsa sauƙi. Al'amarinka fa gaba ɗaya Allah ya ce zai sa sauƙi. Duk komai da ka sa a gaba, Allah zai kawo sauƙi a cikinsa. Me ya rage wa mutum shine yadda na fassara tsoron Allah. Allah ya ce ka yi, ka yi. Allah ya ce ka bari, ka bari. Ka yi ikhlasi dan Allah, shikenan sai Allah ya sanya maka sauƙi. Ya ce famanittaqallaha ta'ala, wanda ya ji tsoron Allah Maɗaukaki, yassara lahul umura, Allah zai sauƙaƙa masa al'amura. Wa sahhala alaihi kulla asirin, Allah zai sauƙaƙar da dukkan tsanani, zai sauƙaƙar da shi a kansa. Jama'a, ga maganin rayuwa. Wannan shine magani na wannan rayuwar. Akwai ta da wahala, amma ka sanya tsoron Allah cikin al'amari, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sauƙaƙa maka al'amura. Abu na uku a fagen rayuwa, idan ka ji tsoron Allah a wannan duniyar, ba sai an je lahira ba, don waɗancan abubuwan da muka ambata da na ɗaya da na biyu duk a nan duniyar Allah zai yi maka su. Abu na uku da zai yi maka shine alhidayatu lil ilmin nafi'. Idan ka ji tsoron Allah, Allah zai yi maka shiriya da dacewa da muwafaka zuwa ga ilimin da zai yi amfani. Ba dole sai ilimin addini ne kadai zai yi amfani ba, hatta ilimin nan na duniya, in ka saka tsoron Allah, Allah zai yassara maka ya shiryar da kai zuwa ga abin da zaka karanta yayi amfani. Da yawa wani da course ɗinsa yake gadara, baya ma gadara da Allah. Wani mutum muna jami'a yana cewa yana son ya gama zai yi kuɗi. Na ce masa ta yaya? Ya ce ai business yake karantawa. Na ce business shine Ubangiji? Ko dai Allah shine Allah? Kaga mu kuma tunda ba business muke ba, to amma a yanzu haka na fi shi komai da wadatar Ubangiji. Saboda haka ilimi ka karanta mai amfani da sunan Allah. Ce maka yi ikra bismi rabbik, ka yi karatu da sunan Ubangijinka. Me zan karanta Allah? A ya ce da sunana kawai. Bai ce ikra alquran ba, bai faɗa ba. Cewa ikra, yi karatu, sai ce da me? Bismi rabbik, da sunan Ubangijinka. Shine maf'ulun bihi din. Abinda duk zaka karanta saka sunan Allah a ciki. Course ba shi ba ne. An yi waɗanda suka wani karatu bayi da alaƙa da abin da suke aiki a kansa, kuma sun ci amfanin abu. An yi waɗanda suka yi course ɗin da suke ganin za a yi kuɗi, kuma abin ya ƙi yiwuwa. To dama kuma yawanci in ka shiga jami'a, karatun yawanci kawai ana yin ne yaya zan yi idan na gama ne kuɗi, yaya za a yi idan na yi in samu ofis. Ba ma buƙatar ka na yanzu ilimin ya zama mai amfani ba. Idan kai ilimin ya zama mai amfani, Allah ya sanya masa amfani. Ko me ka karanta, to sai Allah ya sa masa albarka. Sababinsa ka ji tsoron Allah, sai Allah ya shiryar da kai zuwa ga ilimi mai amfani. Qala ta'ala, Allah ya faɗa yake cewa wattaqullaha wa yu'allimukum wa yu'allikumullah wa yu'allimukumullah. Ubangiji ya ce ku ji tsoro na sai in ba ku ilimi. Ba fa malaminka ne ma zai koya maka ba, shi Allah ne ya ce kawai wa yu'allimukumullah. Allah ne zai ɗauki nauyin baka ma ilimi, shine malaminka yanzu, saboda ka ji tsoron Allah, shi ne malaminka. A ƙarƙashin wannan malamai suka yi istinbadi cewa akwai ilmul hiba, ilmi na kyauta. Kyauta Allah yake bawa mutum saboda ya ji tsoron Allah. Ya fi ƙarfin malaminka ne ya koya ma, sabab malaminka yake zama kawai. In ya zama sababi ya buɗe ƙofar, to Allah zai cusa maka na kyauta wadda ya fi ƙarfin ma malamin da ya koya maka. Allah ne yake yin wannan. Malamai sun yi istinbadin wannan. Shi yasa zaka ga wasu bayin Allah karatun da suka tara ya fi ƙarfin ƙoƙarin karatun da suke. Ikhlasi da jin tsoron Allah shi yake sa a samu wannan damar. Don haka jarin kaɗan makaranta shine tsoron Allah. Ka yi ikhlasi ka ji tsoron Allah shine na farko. To amma matsalar duk ba haka take ba cikin jami'o'in. Hasali ma saƙo ne yayi yawa. Saboda wai yanzu ana ziga ka yanzu a A level kake. Shi kuma ɗan A level kamar an sauke masa zunubai ne, komai ya ga dama yayi. Haka ne ko? Wai a matsayinka na mai hankali ne. Don haka kawai komai ma ka je ka yi, ba ka da mai ma faɗa, Ba ka da wanda zai ce yi kaza, sai dai ka yi kawai. In ka ga dama ka riƙe hannun yarinya ku yi ta yawo a jami'a, ba mai cewa kaza da kaza. Ko in ka ga dama ka rinka leƙe, ba wanda zai ce ma wani abu. Ko in kin ga dama fito tsirara, in ka ga dama kai ma ka fito tsirara. Duk waɗannan zunuban su suka hana albarkar karatunku, kuma su suka sa da yarfe da tso da yaya da kyar ake samu a kai gaci. In ka kai gaci ka haye ka samu cin jarraba, in aka yi wata in an dawo ana tambayar kalaccar da aka yi ba za ka iya tunawa ba, ta tafi. Saboda haka yanzu kai da wanda yake ka koma sakoya back ɗinka tun asali, kai ma sai ka ɗauko littafi, ko wataƙila ma in ka ɗauko littafin ba zai yi ba. Fattaqullaha wa yu'allimukumullah. Fattaqwa, malamai suka ce tsoron Allah wasilatun ila husulil ilmi, tsani ne wadda ake takawa zuwa ga samuwar ilimi. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Wannan furqanan shine yufarriq bainal haqqi wal batil wa yufarriq bainal ilmi wal jahl. In ka ji tsoron Allah, tsoron Allah yana buɗe tsakanin jahilcinka da ilimi, ya tura ma ilimi, tsakanin barna ya tura maka kyakkyawa ya kawar da kai, tsakanin shubuha da ya fito da kai da abin da yake gaskiya. Shubuha abin da yake kamar haram kamar halal, ka rasa gane shi. Ubangiji idan ka ji tsoron sa yana sa maka wannan. Abu na huɗu, itlaqun nurul basira. Jin tsoron Allah yana sa Allah ya sakan maka hasken basira. Albasaru daban, albasira daban. Shi yasa Qur'ani yake cewa wato wa a'ma absarahum. Akwai inda Allah yake magana cewa ya makantar da basirarsu. Akwai inda yake cewa da akwai alheri cikin suratul Anfal, da akwai alheri da Allah ya jiyar da su. Yace wa tarahum yanzuruna ilaik, kana kallon suna kallon gare ka, wahum la yubsirun. Ga yanzuru ga la yubsirun, suna kallo amma babu basira, saboda ainul basira fil qalb tana cikin zuciya. Wannan hasken na in tattaqullaha, in kun ji tsoron Allah, zai sa itlaqun nurul basira, zai sake shi ne fa sai ya shiga zuciyarka. Wannan haske na basira sai zamanto Allah zai cusa maka basira. Duk abubuwan da suka zo kana da basira a kansu, ba zai mayar da kai makafu wanda baya ganin abubuwa ba. Shi ko basira aka ce huwal ilmu wal huda, ita ce Allah ya baka ilimi kuma ya baka shiriya. Ya gama ma komai, ga ilimi ga shiriya, ba wai ga ilimi ga bata ba, a'a, ya baka ilimi kuma ya baka shiriya. Yufarriqu bihi almuttaqina bainal huda wad dalal. Da wannan hasken mumini yake iya bambanta tsakanin shiriya da kuma bata. Da wannan hasken yake bambanta tsakanin alhaq wal batil, tsakanin barna da abin da yake gaskiya. Da wannan hasken yake iya gane alhalal wal haram, a bambanta masa tsakanin halal da haram. Duk wanda rayuwarsa ta kasu a tsakanin waɗannan abubuwa guda uku, hasken nurin zuciyar da Allah ya sa maka yana iya hango maka shiriya ya kuma bayyana maka bata, ka bi shiriya, to ka samu babbar nasara. Hasken da Allah ya sa a cikin zuciyarka yana iya kawowa idan ka ga in an zo maka da barna, zaka iya gane wannan barna ce kuma ka gane wannan gaskiya ce, ka bita. Sannan duk inda shubuhar rayuwa ta zo a ci kurkuɗa ta a yi mata wani karon da ba shi kenan ba, sai Allah ya sa maka hasken ka gane halal ka gane haram, ka tsira a rayuwa. Wallahi ka tsira. Wanda ya taka waɗannan matakai guda uku ya tsira a cikin rayuwa. Wa taqwallah, tsoron Allah, nurun yufarriqu bihi almuttaqina bayna ad-daqa'iqi shubuhat.
Haske ne wanda Allah ke sa ma ɗan adam ya rarrabe tsakanin daqa'iq shubuhat. Akwai shubuha a fili, akwai daqa'iq, wato shubuhar da ta shiga ta shiga ta shiga, in ba dogon nazari da hasken Allah ba, ba ka iya gane wannan shubuhar. Saboda haka kawai sai ka ɗauka cewa to ai wannan halal ne. Wanda malai ya ce allati la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Da yawa daga cikin mutane ba su iya sanin wannan. Jama'a, bi taqwallah, da tsoron Allah ake iya samun wannan. Idan baka sa tsoron Allah ba, to sai zamanto duk kuɗin da suka shiga hannunka su ne halal, duk kuɗin da ba su shigo ba su ne haram. To ka zama kamar dabba kenan. Domin dabba abin da ta samu kawai shine halal ko? Abin da bata samu ba shine haram. To in ɗan adam ya zamanto haka kawai, wai duk kowane irin kuɗi in dai ya shigo hannunsa to halal ne, to kana kama da rayuwar dabbobi wanda bai da doka. Abu na biyar da in tattaqullaha, in kun ji tsoron Allah za ku samu mahabbatullahi ta'ala, za ku samu soyayyar Allah. Allah zai so ku idan kuna jin tsoronsa. Wa mahabbatu mala'ikatihi, kuma Allah zai ba ku soyayyar mala'ikunsa. Wal qabuli fil ard, kuma Allah sai ya sa ku karbu a bayan ƙasa. Abu nawa? Son Allah. Allah zai soka, sai ya sa mala'iku su soka, sai ya sa ka karbu a bayan ƙasa saboda jin tsoron Allah. Shi yasa da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa innal ladzina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Allah ya ce waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, sun ji tsoronmu, sun tsare dokokinmu, da sannu Allah mai rahama zai sanya musu wudda. Wa huwa al-ghafurul wadud. Allah shine al-ghafur al-wadud. Domin al-wadud shine cikakkiyar ƙauna daga wajen Allah. Shi yasa tsakaninka da matarka aka ce an saka waja'ala bainakum mawadda, an sanya soyayya. So Allah zai sanya wud. Idan ku Allah ya soka, to kiran mala'ika Jibrilu yake. Ya kira mala'ika Jibrilu sai ya ba da sunanka ya ce ina son wane ɗan wane. Ka dubi wannan magana. Yanzu watakila da shugaban ƙasa zai ba ka leta ya ce ina son ka kai kowane ministry, a guje za ka tafi? A haba ka. A guje kenan? To wannan fa kaga ba soyayyar Allah ba ne, don ba mamaki da kai da shugaban ƙasa duk ha'inci za ku yi. Wataƙila ma ba son Allah a ciki. Allah kila bai yadda ma da wannan abun ba, amma kuma kana murna, kana tinƙaho, kana bankama, kana hura hanci, ku ne na shugaban ƙasa. To yanzu an ce maka ku ne na Allah, yaya abun yake? Allah yana son ka. Jibrilu sunan wane dan wane ina son sa. Haba jama'a. Nan take sai Allah ya ce ka so shi, ka saka soyayyarsa a ranka yanzu kai mala'ika. Sannan duk samman nan da ɗaya da ta biyu da uku da huɗu da biyar da shida da bakwai duk gaba ɗaya ka bi mala'ikun da suke ciki ka ce wane Allah yana son sa, ni ma ina son sa, don haka duk ku so shi. Wanda manzo Allah ya ce idan ka shiga sammai, sama ta ɗayan nan ta yalwaci duniya kamar yadda ta yalwaci taro a tafin hannun ɗan adam. Amma ya ce a cikinta ba za ka iya samun gurin da ya kai matsayin ɗani, wannan ɗani na ɗan yatsa, ba za ka iya samun gurin da ba mala'ika ba ne a tsaye. Tsaye yana tsaye, in ma raki'un wa in ma musabbihun wa in ma sajidun, ko da yana sujjada ko yana tasbihi ko yayi ruku'u, ba za ka taɓa samun dukkan sunan gaba ɗaya sai a ce su soka. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san yawan rundunar Allah sai shi. Amma kuma duk yanzu kai soyayya ne a gurinsu, saboda dalilin kana jin tsoron Allah. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana, in kun ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku wannan.
Saboda ka zai sanya wannan soyayyar, mala'iku duka sai su zo, to sai a sauko ƙasa. A ƙasa bayin Allah ne kaɗai za su soka, amma duk shedanu za su yi gaba da kai. Shine man adali waliyan. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, ay mahabbatan wa widadan fi qulubi awliyaihi. Allah zai sanya maka ƙauna da soyayyarsa, ya kuma saka soyayyarka cikin qulub awliyai. Zai sanya soyayyarka ne a cikin zuciyar waliyansa, wa ahli sama'i, da kuma mutanen sama, wal ardi, da kuma mutanen ƙasa. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa idza ahabba Allahu al-abda nada Jibrila. Idan Allah ya so bawansa sai ya kira Jibril, ya ce inna Allah yuhibbu fulanan, Allah yana son wane, fa ahabibhu, kai ma ka so shi. Fa yuhibbuhu Jibrilu, sai Jibrilu ya so wannan mutumin. Fa yunadi Jibrilu fi ahli sama, sai kirayi mutanen sama gaba ɗaya, ce inna Allah yuhibbu fulanan, Allah yana son wane, fa ahibbuhu, ku so shi. Fa yuhibbuhu Ahlus sama'i, sai duk mutanen sama su ɗauka. Summa yudau lahu alqabulu fil ard, sannan sai Allah ya saka karbuwarsa a bayan ƙasa. Kowa sai ya karɓe shi, sai shedanu ne kawai ba za su yarda da shi ba. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi wato a cikin littafinsa. Ma aqbala abdun bi qalbihi ila Allah ta'ala illa aqbala Allah bi qulubi ahli al-iman. Wani mutum bai taɓa ɗaukan zuciyarsa ya kai ta wajen Allah, ya fuskanci Allah, ya miƙa ta zuwa ga Allah, bai son zuciya, a kasuwarsa bai son rai, a hukuncinsa bai son rai, a dukkan wasu al'amura bai sa son zuciya, ya ɗauki zuciyarsa ya miƙa ma Allah. Babu wani mutumin da zai yi wannan illa aqbala Allahu bi qulubi ahli al-iman, sai Allah ya sa zukatan duk mutane na imani sun karkato zuwa gare shi. Hatta yarzuqahu Allah mawaddatahu, har Allah ya azurta shi da soyayyarsu. Wannan abu na biyar kenan daga cikin in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Abu na biyar, ai na shida, nusratullahi ta'ala. Allah zai taimake ka idan wato ka ji tsoron Allah. Wa ta'ayiduhu, kuma Allah zai karfafe ka. Wa tasdiduhu, kuma Allah zai tabbatar da kai. Abubuwa uku: nusratullah, taimakon Allah akan ka, ƙarfafa ka da hujjoji da kariya daga barin fisga irin ta shaidan, tasdiduka zai tabbatar da kai wato akan gaskiya. Wa hiya ma'iyatullahi khassa, wannan kuma ita ce abin da ake cewa Allah yana tare da kai, ya taimake ka, ya karfafe ka, ya tabbatar da kai. Shine inna Allaha ma'al ladzina taqaw, Allah yana tare da waɗanda suka ji tsoronsa. Wannan ita ce soyayya, ma'iyatullahi al-khassa, kasantuwar Allah da kai keɓantattuwa, yana yin ta li'anbiya'ihi ga annabawansa, wa auliya'ihi almuttaqin, yana yin ta ga waliyansa masu tsoron Allah. Ibn Rajab rahimahullahu yake cewa wa hadhihi alma'iyatu alkhassa bil muttaqin, wannan ita ce ma'iyyar da Allah yake wa mutane keɓantacce masu tsoron Allah. Ghairu ma'iyyatul amma almazkura, akwai ma'iyya amma wanda yake wa mutane, ma'iyya gaba ɗaya ita ce irin inda yake cewa wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wannan amma ne, hatta kafiri Allah yana tare da shi duk inda yake, hatta mai sabo duk inda yake sabo Allah yana tare da shi. Ko ina ka shiga kana sabo Allah yana tare da kai. To amma irin wannan ma'iyyar baya yi wa masu sabo, kuma baya yi wa kafirai, yana yi wa muminai ne kawai saboda tsoron Allah da suke da ita. Nusratullah wa ta'yiduhu wa tasdiduhu, ya taimake ka, ya karfafe ka, ya tabbatar da kai akan gaskiya. Wa ta'yidu wal hifz wal i'ana, Allah yana ba da wannan ma'iyyar ce keɓantacciya wanda taktadin nasr, tana nuna taimakon Allah da ƙarfafawar Allah da kiyayewar Allah da taimakon Allah. Kama ƙala ta'ala li Musa wa Harun, kamar yadda Allah ya gaya wa Musa da Annabi Harun alaihi salam. Kun san da Allah ya aiki Annabi Musa ya haɗa shi da Harun zuwa ga Fir'auna, da suka je, kafin su je Annabi Musa yake cewa inni akhafu an yaqtuluni, ina jin tsoron kada ya kashe ni. Allah ya ce musu la takhafa innani ma'akuma. Wannan ita ce ma'iyar. Ayyadahum Allah tabaraka wa ta'ala bi nasrihi wa tasdidul lahuma. Allah ya taimaki Annabi Musa da Haruna, ya tabbatar da su, ya kuma ƙarfafe su saboda ikhlasinsu da tsoron Allah. Ka dubi abin da ya faru lokacin da Fir'auna ya biyo su. Falamma tara aljam'ani, lokacin da jama'a biyun nan suka ga juna. Annabi Musa dai ya zo bakin teku, Fir'auna kuma ya ɗebo jama'a da fushinsa ya biyo Annabi Musa. Saboda haka bayan Annabi Musa da jama'arsa Fir'auna da makamansu da kayan muguntarsu da komai, gabansu kuma teku ne. Tara aljam'an qala ashabu Musa, mutanen Annabi Musa ya suka ce inna lamudrakun, yau kam lamudrakuna, wallahi an riske mu an gama, saboda ba za mu iya shiga teku ba, baya kuma in mun yi Fir'auna ne, saboda haka za a azabtar da mu. Kuma dama nassin Qur'ani ya ce Fir'auna azabtarwa yake, yasumunakum su'al azab. Saboda haka suka ce inna lamudrakun. Ka dubi tawakkuli da yaqini da ikhlasi da tsoron Allah da tabbatarwa da Allah zai taimaki Annabi Musa. Ko Annabi Musa ko gezau. Da wannan kalmar yanzu an daina yayinta. Amma dai mu muna nan da ita. Eh, ko gezau. Annabi Musa ko gezau wallahi. Inna lamudrakun. Qala kalla. Annabi Musa ce kalla, kai ku bar wannan magana. Inna ma'i rabbi, Ubangiji na na tare da ni, sai hadin, da sannu zai shirya da ni. Ka dubi tawakkuli ta yaya? Ga ruwan kogi ga Fir'auna, amma bai tsebe ƙauna daga wajen Allah bai ce sai hadin, da sannu zai shiryar da ni. Haba malam, ai ko ba a gaya ma ba ka san waɗannan da gaske suke wallahi. Wallahi da gaske suke a wajen Allah, da gaske suke yi wallahi. Inna ma'i rabbi sayhadin. Allah sai ya ce wa auhayna ila Musa an adrib bi asaka alhajar bi asaka albahar, ya ce ka daki kogin da sandarka. Me tasirin sanda da kogi in ya daka? Kaga in ya falau ruwa ya fantsame shi kenan ya ci gaba da tafiyarsa. Amma ba haka lamarin yake ba. Yana daga sanda da ya buga sandar, ita ce amfanin da Allah ya yi da ita, sai ya tsaga ruwan, ya tsayar da na yamma, ya tsayar da na gabar ya tafi. Fanfalaka, kogin tsagewa yi. Fakana kullu firqin kattaudil azim, kai ka ce wata kwalta aka shimfiɗa a cikin kogin. Musa ku bi ku fita. Haka Allah ya musu. Shi yasa Allah yana gaya maka yanzu a nan, wallahi in ka ji tsoron Allah yana tare da kai, yana tare da kai. Ka daina shakku, ka daina tunani, ka gaskata Allah. Ko ba ka da shi ka fita za ka samu. Amma babbar matsalar ka shine kana da shakku akan Allah. Ce za mu dai mu fita, amma dai ka san yau kan ba samu za a yi ba. Saboda haka kai da kanka ka wulakantar da kanka, ba ka da tawakkuli ga Allah. Wa ya gaya maka sai da aiki za ka samu? Wa ya gaya maka? Wa ya gaya ma sai da shagonka za ka yi kuɗi? In ji wa? Kawai da Allah za ka yi kuɗi wallahi, ba da wani ba. Wannan duk sabab ne, ka dogara da Allah kawai sai ya maka. Amma idan ka tsaya cewa da wayanka da dabararka, ai la haula wala quwwata ne illa billah. Baka da ƙarfi, baka da dabara, baka da yadda zaka yi sai a wajen Allah tabaraka wa ta'ala.
Shi yasa a nan mala ya ce wannan ma'iyyar khasatun ne lil muttaqina, ta keɓantu ne kawai da masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah su suke da irin wannan. Wanda bai da tsoron Allah yana da wasu tunani daban, yana da wani tunani na daban. Al-ma'iyyatul amma tastawjibu min al-abdi al-hadar wal khawf. Yace ma'iyyar Allah wanda take amma ko wanda take khasa tana wajabta ma dan adam ya ji tsoro, yayi taka tsantsan da al'amarin Ubangiji, ya bi Allah, ya miƙa ma Allah, wa muraqabatullah, ya kiyayi Allah. Duk komai naka ka sa Allah a ciki. Komai da zaka yi, baka da wayo, baka da dabara. In an ce wannan sabab ne ka cika, amma Allah ke yi. Kada wai yanzu dan an zo misali mutum 1000 za a ɗauka, misali zan yi aiki, amma mutum 100 ake son a ɗauka, amma application mutum 100 ne. To ina ruwanka a gurin damawa kake nema? Cika kawai ka basu, ka jira Allah. Amma kana cikawa ka ce za dai mu cika, amma ba samu za mu yi ba, ai sun gama komai, a shi kenan. Ana inda zanni abdi, Allah ya ce ina nan a inda bawa na yake zato na. Dama zaton da kake mun ba zan baka ba, haka kake zato na, to je ka ba za a bayar ba. Wallahi shine ana inda zanni abdi, ana nan, ina nan a inda bawa na yake tsammani na. Mutum ne na sha faɗi, ya zo zai mutu, idanuwansa sun kakkafe, harshensa yana gab da ya karye, ba zai iya magana ba. Annabi yana tsaye a kansa, ya ce za ka tafi lahira. Waltafatis saƙo bisaq ila rabbika yawma idhinil masaq. Dole kawai matabbata yau lahira ce, ba inda za a yi sai ka tafi lahira. Amma idan ka shiga lahira, me kake tsammani a gun Allah? Yace rahmatullah. Yace ina tsammanin rahamar Allah. Yace anta fiha. Yace kana cikin rahamar Allah. Dan wannan zaton da kake ba Allah zai saka a rahamarsa. Kamar yanzu kai ka zo mutuwa kana tunanin cewa kai ba za ka samu rahama ba, shikenan wannan hukuncin kai makanka. Haka in za ka fita nema, abin da kake faɗa kenan, ba za ka samu ba. Har ma ka ji mutum yana cewa wata miya wai sai a anguwa, shi kan ya ɗebe ƙauna. Wai shi ya ɗebe ƙauna ga wata miya, miya fa, miya ma wai ya ɗebe ƙauna ba za ta taɓa samu ba, saboda shi sarkin matsiyata ne. A cikin gidansu duk 'ya'yan matsiyata ne su. Don haka ya gaya ma Allah kawai yanzu su katta kafura za su ta ci. Iya rayuwarsu haka, hakan kuma za ku samu Allah. Ka dai gane ko? Yanzu za ka daina. Za ka daina irin wannan zaton. Wallahi kai ma Allah zaton rahama. Shi yasa mu ba wai aljanna kaɗai ba, jannatul firdausi muke da tsammani. Billahi lazi, haka Allah, haka annabi ya ce, fa idza sa'alta aljannata fas'al alfirdaus. Yace in zaka roki Allah aljanna ma ka daina tsayawa a boys quarter. Ka daina tsayawa a wannan gurin, reme shi a wajen firdaus. Amma ka zo kana da shakku a wajen Ubangiji. Kai matsiyaci ne, wai ku matsiyata ne, saboda haka akan tsiya za ku mutu, wai gidanku ba za ku yi arziki ban jiwa. Wannan duka ka daina shi. A cikin gidan da babu kokobo sai Allah ya fitar da hamshakin mai kuɗi. A cikin gidan da babu karatu sai Allah ya fitar da mai karatu. A cikin gidan da ba mai mulki sai Allah ya fitar da mai mulki. Haka Allah yake, don haka ku nemi rahama a gurinsa. Wannan shi ne abu na bakwai. Ko? Yake cewa kana ba'du salaf, sashin magabata suke cewa idza kana Allahu ma'aka faman takhaf. Idan Allah ya kasance tare da kai, to wa zaka ji tsoro? Wa in kana alayka, idan Allah ya kasance a kanka, faman tarju, wa kake tsammani? Allah shine huwar Razzaq, shine mai azurtawa, huwar rahim, shine mai rahama, ka nema, huwal ghafur, shine mai gafara, ka tuba daga zunubanka, huwa sattar, shine mai suturtawa, kai ƙoƙarin kai aiki na gari. Abu na bakwai a wannan cikaton wancan, abu na bakwai muke malam. Attaqwa, ya ce tsoron Allah sababul lijalbil barakat, wato sababi ne na samar da albarka. Menene albarka?
Ko ba wanda ya sani? Mai albarka? Alkhairi mai yawa ana fassara shi da albarka. Saboda alkhairi idan ya zamanto mai yawa sai kai ta ci ba zai kare ba. Allah ya ambaci wasu abubuwa ya musu albarka. Ƙarare ya ambace su. Ya ambaci ruwan sama yana da albarka. Ya ambaci alƙur'ani yana da albarka. Ya ambaci Ka'aba tana da albarka. Ya ambaci ƙasa ya ce tana da albarka. Duk waɗannan nassin Ƙur'ani ya tabbatar da cewa su masu albarka ne. Wanne ne ba wanne ne ba? Idan ka ɗaga alƙur'ani, albarkarsa ta wuce yadda duk kake tsammani. Idan ka ɗauki ruwan sama, albarkarsa ta wuce yadda kake tsammani. Ka duba da ruwan ɗaya ne, amma tsirran da yake fitarwa guda nawa ne? Nau'o'in abinci nawa yake fitarwa saboda albarkar shi. Ka dubi alƙur'ani banda ladan shi, ga sai ta ƙwaƙwalwa, ga abubuwa, ga daraja, ga menene, ga menene wanda alƙur'ani yake da shi. Ka dubi Ka'aba yadda Allah ya mata albarka. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala. Dubi ƙasa yadda Allah ya mata albarka, tana fitar da tsirrai iri daban-daban. Ƙasa ce kaɗai kake siya ka jefar da ita, ba abin da ka mata, kuma in ka tashi sai ka ci riba. Ban yi tsammanin akwai wanda ya taɓa sayan fegi ya bar shi haka, wata buƙatarsa ta taso ya sai da ita kuma ya faɗi ba. Sai dai a ci riba, ba a faɗuwa. Albarka ce. To yanzu idan kana son albarka, Ubangiji ya ce sai ka ji tsoronsa zai maka albarka. Ƙur'ani yana cewa, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah ya ce da mutanen alƙarya, ku yan alƙarya ne? Yan alƙarya ne yanzu? Me ake nufi da alƙarya? Birni ko? Da ku yan birni, da mutanen birni amanu za su yi imani, mun faɗi imani a jiya. Wattaqau, su tsare dokokin Allah, mun faɗi tsoron Allah a jiya. Lafatahna, wallahi ba wanda ya tuhumi Allah sai ya rantsa. Ba wanda ya tuhumi Allah. Wani bawan Allah yana ɗawafi, sai wani mutum yana karanta wata aya. Fa wa rabbika, ya ce na rantse, wallah ne yake fara, na rantse da Ubangijinka. Mai ɗawafin yana kewayawa, sai mai karatun ya iso wannan ayar. Sai ce yanzu mutane sun fusata Allah har sai da suka sa shi ya rantsuwa, sannan za su yarda da maganarsa. Yanzu sun fusata Allah har sai ya rantse musu sannan za su yarda. Yana maimaita wannan kalma sai ransa ta fita, ya mutu a gurin. Saboda wai dan me Allah zai rantse maka? Kaiwa yanzu in ya faɗa bai isa ka yadda ba sai ya maka rantsuwa, sai Allah ya rantse maka. To amma Allah yana rantsuwa ne da ganin damansa. Yace wallahi da mutanen birni za su yi imani, kenan banda mutanen ƙauye. To alƙariya a wajen malamai, dan na ga kamar ba ku canka ba wajen fassara alƙariyar nan. Alƙariya a wajen malamai shine duk inda addini yake a nan birni yake. Komin girman garinku da marayancinsa, in baka da addini kai ba ƙauye ne. To ka san ku akwai 'yan ƙauye kenan ko? Kuma a cikin manyan gari, a headquarter ma. Ka je Abuja za ka samu ƙauyawa. Ka zo headquarter Gombe za ka samu ƙauyawa. Ka je Kano headquarter da za ka samu ƙauyawa. Duk inda ake bin addini sau da ƙafa nan ne alƙarya. Haka wasu malaman suka fassara. Ko ya yi daidai ko bai daidai ba, wallahu alam. Za mu buɗe musu albarka daga sama. Wala raiba annama nahnu fihi min qillatil baraka. Yace babu shakku mu fa halin da muke ciki akwai ƙarancin albarka. Mutane bai sani ba ko sun yi idrakin wannan maganar. Shi dai malamin ya ce babu shakku kasantuwar yadda muke da sabo da sauran munanan ayyuka, babu shakka muna cikin ƙarancin albarka. Misali ɗaya idan muka bayar, mutane za su iya ganewa. Zunuban da ake yi shekara 40, Baya a yanzu ana ninka su ninkin ba ninkiya. Arzikin da ake ci a shekarun baya, shekara 40, da bajet ɗin gwamnati da 'yan kasuwa da wane ne duka, yanzu idan ka kalli arzikin da ake da shi ya ninka wancan sau 40, amma albarkar wancan ta ninka wannan sau fiye da 40. Yanzu cike da aljihunka kake tafiya da kuɗi, ba su da albarka. Hatta lokutanka da kake rayuwa ba su da albarka. Za ga mutum tun da safe ya zauna, in ka tambaye shi me yake wanda zai yi tinƙaho da shi a lahira, sai ka samu babu. Ah, to ya ƙara rayuwa akan games, ya ƙara rayuwa akan ƙwallo. Kai yanzu za ka so Allah ya tashe ka kana games a lahira? Amma za ka so a tashe ka kana la ilaha illallah? To ka san ka bar albarka kenan. Ai ba sai an gaya maka ba, ka san ka bar albarka. Domin abin da kake ma baka ƙaunar Allah ya tashe ka a kansa. Ko kana ƙauna? To ka san ba shi da albarka kenan. To dan me ka bar mai albarka ka kama maras albarka? Shi yasa malai yake ce maka wala raiba annama nahnu fihi min qillatil baraka. Babu shakku abinda muke ciki a yanzu akwai ƙarancin albarka. A dukiya yanzu ba albarka, abubuwa sun tafi. Wa naqsis samarat, kuma a yanzu 'ya'yan itace babu. Muna zuwa jeji shekara 30 nan baya, gona da butar ruwa kawai muke tafiya, saboda za ka yi alwala ka yi sallah, amma ba ka tafiya da abinci. Saboda idan yunwa ta dame ka a gonar za ka shiga jeji ka sha gwandar daji kuma ka sha ruwa, ka ci nunanniyar kaɗanya, ka sha lojiya. Wallahi ba sai ka je da abinci ba, kawai tonawa za ka yi lojiyar nan, za ka sha ta ka ƙoshi, ka sha ruwa ka ci gaba da aikinka, ba sai ka je da abinci ba. Yanzu ka nuna mun dajin da za ka shiga ka samu 'ya'yan itace. Albarka ta tafi, naqsin min ath-thamarat. Kuma wallahi duk zunubai ne, ko ka ki ko ka so zunubai ne. Saboda rayuwa ce kawai ta hauma hauma. Wa kasratul afat, yace akwai yawan aibubbuka, laifuffuka. Wancan mazinaci ne, wancan makaryaci ne, wancan rube yake ci, wancan kuma gulme yake yi, wancan annabimanci yake ɗauka ya kai, wancan aikinsa kallon tsiraici, wancan ashar yake rugawa ba a masa komai ba yana zagin mutane. Haka dai rayuwar take tafiya. Ina albarka? Afat, aibubbuka sun yi yawa. Wal amrad, cututtuka sun yi wa mutane yawa saboda zunubai. Wasu cututtukan ma ko asibiti ka zo, su ma da suka karatun cututtukan ba su iya gane su ba. Haka ne? Saboda laifuffuka, saboda zunubai. Da za ka samu dattijo mai shekara 70 zuwa 80 da haƙorinsa da komai, lafiyarsa ƙalau yake tafiya. Yanzu ko ɗan shekara 18 ma yana hawan jini. Da Allah, zamanin sahabbai akwai hawan jini? Na ba ku assignment, ku bincika. Ku bincika. Wa innama huwa natijatun hatmiyatun li da'fi wazi'i taqwa. Yace waɗannan abubuwan duk wallahi sakamako ne na raunin addini da yake damun mu, da kuma raunin jin tsoron Allah, wa kasratul ma'asi, da kuma yawan zunubai da suke ta bayyanuwa. Allah dama ya faɗa, zaharar fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Wa biqadri hadhihi al-kifaya, da wannan zamu aje insha Allah, sai kuma darasi na gaba insha Allah ma dora akan namba ta 8 insha Allah. Ubangiji ya ababu, Ubangiji ya mana albarka. Wannan ai ratse muka ba nan ba muke saka.
Akwai jana'iza da alwala sai je alwala insha Allah. Mai alwala ya je
Wanda bai da alwala ya je alwala. Sabaqul lisani ne. A kai ko ka yadda mana sabaqul lisani ne. Dama mutum yana da sabaqul lisan ai. Yawa abin da yake son ya isar muku ba shine harshe ya fito da shi ba, amma saƙon ya isa.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك التقى والأفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل ركوعنا، اللهم تقبل قراءتنا، اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل سجودنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تطردنا على بابك، اللهم لا تطردنا على بابك، اللهم لا تطردنا على بابك يا أرحم الراحمين. وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم رخص الأسعار، اللهم رخص الأسعار، اللهم رخص الأسعار يا رب العالمين. اللهم يسر أمورنا ولا تعسر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.